Misbah, Episode 9, Episode na 9. Su mama ba su bar filin jirgin ba har sai da suka ga tashin jirginsu, sannan suka kama hanyar gida, dukkansu jikinsu a mace, zuciyarsu cike da kewar Dini. Suna isowa ƙofar gida kuwa suka ci karo da Farida ta haɗa kai da gwiwa tana ta zabga kuka. Tun daga wannan lokacin mama ta soma aikinta na lallashi. Ta ja hannunta suka shiga ciki, ta dinga lallashinta tare da kalamai masu daɗi da kwantar da rai, ta nuna mata Dini ya yi hakan ne saboda kada ya ganta ya kare ya kasa tafiya. Farida, ki yi masa addu'a tare da ƙara masa ƙarfin gwiwa har ya samu nasarar yin abin da ya kai shi ya dawo lafiya ku yi auren ku, kin ji ko? Da girgiza mata kai, na ji mama, na gode, zan jure in Allah ya yarda. Yawwa Farida, shi yasa nake son ki, akwai biyayya da jin maganan magabata da ke, Allah ya miki albarka. Amin mama, ta faɗa murya a sanyaye. Ta miƙe ta yi wa mama sallama ta yi gida, zuciyarta cike da tsananin son Dini da kuma kewarsa. Ita dai ba ta ƙi ta dawo gidan da zama ba, ta yi ta zama a ɗakin Dini tana kallon inda yake rayuwarsa tana jin daɗi. Sai dai ba halin yin hakan, sai dai ta dinga zuwa, ya zama dole ta yi haƙuri da rashin Dini. Sati guda da tafiyar Dini komai ya miƙe masa, ya gane yadda wurin yake. Gida guda mahaifinsa ya sama masa kusa da makaranta. Bai samu wata matsala ba, ya fuskanci abin da ya kawo shi, ya hau karatu gadan-gadan. Ganin ya miƙe ya sa mahaifinsa ya sallama da shi ya dawo gida Najeriya don fuskantar nasa ayyukan. Ya dawo hankalinsa kwance, ba shi da wata matsala, ganin Dini ya miƙe kuma da gaske yake, wanne matuƙar ba shi kwanciyar hankali. Duk da Dini na jin kewar Farida, amma ya daure bai mata waya ba saboda gudun mai da hannun agogo baya. A duk lokacin da zai ji muryarta, dukkan wani ƙoƙarinsa zai iya komawa baya. Hankalinsa zai tashi ya ji yana son komawa ya ganta. Don haka ya daure ya hori zuciyarsa da rashinta na tsawon lokaci sannan ya kira ta. Da farko ta nuna masa fushinta na ƙyale ta da yi ba waya da kuma tafiya da yi ba tare da ya bari ta masa rakiya ba. Sai da ya jira ta gama mitar sannan ya ja dogon numfashi ya ce, Farida ta, Farida matar Dini, kin san Dini da irin san da yake miki, ki yadda da ni, ina da dalili na na yin haka. Na sani Dini, ta faɗa murya ƙasa-ƙasa tare da ƙara cewa ina kewarka ne kawai Dini, ka san na saba da kai da soyayyarka, Dini ba daɗi da baka nan. Ya ƙuri Farida, zai zama tarihi. Ya canza zancen ta hanyar zoleta da cewa na san duran da kika zo Amerika kika ga dogon gini ruɗewa zaki, saboda Farida ta ‘yar ƙauye ce. Ta tura baki tamkar yana ganinta, ta ce ai kai ma ba mu ga ka ruɗe ba saboda kai ma ɗan ƙauyen ne ai. Ya ce oho dai, ni dai yanzu na zama ɗan binni na barki. Dariya suka yi dukansu, sun jima suna hira suna ba wa juna labarin yanayin da suka shiga da kuma halin da suke ciki. Ya ba ta labarin yadda yake matuƙar jin daɗin karatunsa a yanzu, yake kuma ganewa saboda yadda aka sauƙaƙa musu shi saɓanin yadda yake yi a nan gida. Ita ma ta ba shi labarin makarantar High Islam da mahaifinta ya sa ta koma, tana ƙaruwa sosai ta fuska addini a wannan makarantar, tana kuma ganewa, tana jin daɗin karatun addini. Sun yi sallama da juna suna yi wa juna addu'a da fatan alheri, zuciyansu cike da jin daɗi da farin cikin magana da juna. To, wasa gaske Dini ya miƙe da karatu har ya saba da rashin Farida, yana kiranta wani lokaci sau ɗaya a wata, saboda dagewa da yi ya fuskanci yawan karatun da ke gabansa, soyayya Farida na ƙara masa ƙarfin gwiwa. Haka ita ma Faridan kullum suka yi waya sai ta ƙarfafa masa gwiwa da ƙara jaddada masa soyayyar take masa. Ita ma haka ta yi sabo, ba sa waya da Dini sosai sai lokaci-lokaci, kuma ta fahimci dalilinsa, don haka ta yi masa uzuri ta fuskanci nata karatun tare da yi musu addu'a.
Zaune yake a falo shi ɗaya yana kallon labarun ƙarfe 9. Alhaji Umar kenan ya mai da hankalinsa gaba ɗaya kan jin abin da ke faruwa a ƙasar tamu lokacin da Alhaji Ahmad ya yi masa sallama ya shigo falon. Ya miƙe da sauri yana dariya ya tare shi saboda muhimmancin da yake da shi a wurinsa, yana matuƙar girmama shi da kuma dangantakarsu ta maƙwabtaka. Nan ya nuna masa wurin zama tare da sawa a kawo masa abin sha. Suka sake sabuwar gaisuwa, suka ɗan taɓa hirarsu da ta shafi kasuwanci da kuma ƙasar gabaki ɗaya, tare suka kalli labaran suna sharhi a kai. Bayan sun gama, Alhaji Ahmad ya kalle shi ya ce, "Ya labarin Dini kuwa? Duk da dai muna waya da shi, amma mun kwana biyu ba mu yi waya ba, yana lafiya ko?" Alhaji ya murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau, ya mai da hankali yana karatu yadda ya kamata. Ina ƙara maka godiya bisa taimako da haɗin kan da ka bani." Alhaji Ahmad ya yi dariya ya ce, "Ai Dini ɗana ne, kamar yadda kuka riƙi Farida kamar ‘yarku, haka ni ma na riƙi Dini." Ya ƙara kallonsa da kyau ya ce, "Yanzu ma maganar yaran nan ce ta kawo ni, kan maganar da muka yi kwanaki. Kaga yanzu tsawon wata 9 kenan da tafiyar Dini. Komai ya miƙe masa, ya soma fuskantar karatunsa da gaske, haka natsuwa tana ƙara shigarsa. Don haka yana ga lokaci ya yi da za mu fito mu bayyana wa yaran nan da iyayensu mata manufanmu da kuma dalilanmu. Kaga watan 12 nake son auren yaran nan, kuma har da Farida ciki, kaga yanzu wata 2 ya saura. Gara mu sanar da su su shirya wa magana auren tun wuri ko?" Alhaji Umar ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ka yi gaskiya, tamkar ka faɗi abin da ke cikin zuciyata. Ina da shirin yi maka maganar sai ka riga ni. Ina ga abin da za a yi yanzu, ka kira Farida da mahaifiyarta ka yi musu bayani. Haka ni ma nan zan kira nawa iyalin mu yi magana. Abin da nake so da kai shine mu tabbatar musu da maganar da muke faɗi umarni ne muke ba su. Maganar mu doka ce a gare su, dole su bi ta, ba wai ra'ayinsu muke nema ba. In mun yi haka zai zo mana da sauƙi, amma in muka nuna ra'ayinsu muke nema to zai sa mu samu matsala. Zai zamana tamkar mun ba su damar ƙin bin abin da muke so ne." Alhaji Ahmad dariya ya ce, "Ka yi gaskiya, magana ka abin dubawa ce. Ina ga gobe in Allah ya kai mu zan kira su mu yi maganar, za ka ji yadda muka yi da su." Alhaji Umar ya amsa da, "Ni ma in Allah ya yarda goben zan yi magana da su, sai mu duba ranar da ta dace mu tsayar da ranar biki ko? To shi kenan, Allah ya kai mu goben." Da wannan magana suka yi sallama tare da yi wa juna sai da safe akan za su haɗu washe gari bayan tashi daga harkokinsu da yamma za su haɗu. Washe gari bayan sun gama karyawa, Alhaji Umar tare da Shamsu da kuma Lukman duk sun yi shirin fita ofis, yayin da Lukman makaranta zai tafi. Alhaji ya kalli Shamsu da ke shirin miƙewa ya ce, "Ka zauna, ina da magana da nake so mu yi da kai da mahaifiyarka, kai kuma Lukman ka je direba ya ajiye ka a makaranta." Nan ya miƙe ya fita, yayin da Shamsu ya bar teburin cin abincin ya nufi tsakiyar falon kamar yadda ga mahaifinsa ya yi, yana tunanin to wace magana Alhaji zai yi da shi haka. Mama ta iso cikin falon ta zauna a kujerar da ke kallon tashi, ta ce, "Alhaji, muna sauraron ka, wace magana ce haka?" Ya gyara zama ya ce, "Ina so ku saurare ni da kyau da kunnen basira. Kwanakin baya kafin Dini ya tafi karatu, mun yi wani shiri ne da mahaifin Farida. Magana gaskiya, ba mu shirya magana auren Dini da Farida ba, sai Shamsuddin da Farida. Hakan kuwa ba zai yiwu ba har sai Dini ya tafi karatu ya bar ƙasar nan. Tafiyarsa kuwa abu ne mai wuya in ba har ya ji za a aura masa Farida ba. To magana gaskiya, mahaifin Farida bai yarda da barin ‘yarsa ta yi jiran shekaru 5 ba, ni kuma ban yarda da aura wa Dini mace ba tare da ya gama karatu ya mallaki hankalin kansa ya san ciwon kansa ba. Daga Farida har Dini soyayyar yarinta ce ke damunsu, dukkansu ba su san ciwon kansu ba, ba yadda za a yi mu haɗa su aure da Dini. Sai dai magana ta yi mana amfani, Na samu Dini ya natsu yana karatu. Kafin shekaru 5 ɗin nan zai shiga ruwan hankalinsa ya natsu. Zai mance Farida in ya ji ɗan uwansa ya aure ta ya fara sabuwar rayuwa. Ita ma kafin nan za ta fahimci Shamsu shine wanda ya dace da aurenta da zai iya ba ta kulawar da ta dace da ita.